Muhammadun Muhammadani, wai Muhammadu guda biyu ne. A cikin fi riyadit tafsir da Allah ya ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha, yace innaka la tahdi man ahbabta, anan ana magana ne da Annabi Muhammad, sai ce to amma ku sani Muhammadin iri biyu ne. To shi wannan dan dariƙa sai zo sharhin wannan magana ta Shehu Ibrahim, sai ce ai Annabi Muhammadu guda biyu ne, wai ɗaya a sama ɗaya a nan ƙasa. Wai da Allah ya tafi da Annabi Muhammadu Isra'i da Mi'raji sama, wai ya kai wannan Muhammadin ne dan ya je ya ga wancan Muhammadin na asali. Shi wancan Muhammadin na asali fa yana nufin Allah, domin su a wajensu in suka ce alhaqiqatul muhammadiyya suna nufin Allah ne ya bayyana a sifar Annabi Muhammadu yake mu'amala da mutane. Da haka su a wajensu Annabi Muhammadu Allah ne. In tafiya ta tafiya sai su ce maka kuma akwai haƙiƙa ahmadiyya. Haƙiƙa ahmadiyya shine shi ma Annabi Muhammadu sai ya rikide ya zama Shehu Tijjani. To sai a zo kuma haƙiƙa Ibrahimiyya, shi ma Shehu Tijjani sai ya riƙe sai ya zama Shehu Ibrahim Inyass. To duk ƙarshe dai Shehu Ibrahim Inyass ɗin shine Allah. Wannan shine katobarar da waɗannan mutane suke a cikin littattafansu da ba sa so a faɗa. In sun isa su fito su fassara wa mutane me suke nufi da haƙiƙa Muhammadiyya, me suke nufi da haƙiƙa Ahmadiyya. In dai za su fassara muku su ja bakin a littattafansu ku ji, za ku ji wannan. Za ka su a wajensu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama Allah ne ya bayyana a sifarsa. Da haka in an ce haƙiƙa Muhammadiyya, ma'ana Annabi Muhammadu Allah ne. To da haka yake faɗar wannan, wai Allah ya ɗauki wannan Muhammadun na ƙasa dan ya kai shi ya ga Muhammadun sama. Wai ma'anan ne Annabi Muhammadu ya san kansa, ya je ya ga kansa. Kuma an yi magana su ce ba sa cewa komai Allah ne, ba sa allantar da wani. Wannan maganar a social media, a gidajen rediyo duk suke sata. Suna yaɗa shirka, suna tallan shirka, kuma so suke mutane su ja baki su shiru saboda ana tsoron su. Ba yadda za a yi mai yaɗa shirka baya shakka, kuma wai mai yaɗa tauhidi ya shakka. Ubangiji madaukakin sarki ya ce allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun wa tilka hujjatuna atayna Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajati man nasha wa kayfa akhafu ma ashraktum wa la takhafuna annakum ashraktum billahi ma lam yunzil bihi alaykum sultana fa ayyul fariqayn ahqqu bil amni in kuntum ta'lamun. Haka Allah ya ce da Annabi Ibrahim, ga ya musu wa kaifa akhafu, ta yaya zan ji tsoron ma asharattum, abinda kuke yi na shirka, wala takhafuna, alhalin ku ba ku tsoron annakum asharattum billahi, cewa kuna yi wa Allah shirka, kuna hada shi da malam yunazzil bihi sultanan, abinda bai saukar da cewa a hada shi da shi ba. Sai Allah ya ce fa ayyul fariqaini, wanne ne daga cikin ɓangarorin guda biyu a haqqu bil amni, ya fi cancantar da ya samu nutsuwa da kwanciyar hankali akan abin da yake yi? In ma baka sani ba, sai Allah ya ce allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn. To waɗanda suka yi imani ba su haɗa imanin su da shirka ba, suke da zaman lafiya, suke da nutsuwa, suke da kwanciyar hankali. Hankalin mu kwance, ta Bahaushe yake kamar ka kashe mai rai. Daram, wallahi daram, ba shakka ba ɗar ko gezau. Tauhidi a maleji miliyan an kai saka biyo mu a hanya. To da haka yake cewa idan wannan ake nufi, to ko shakka babu Allah abin korewa dukkanin waɗannan kamanceceniya ne da bayi. Sai ce alhasilu, a taƙaice dai, anna hadhihi al-alfaz, waɗannan lafuzan da Imam Tahawi yayi amfani da su a cikin magana, tun daga kan kalmar al-hudud da al-gayat da al-arkan da al-a'dha da al-adawat, kun gansu waɗannan? Sai ce allati saqahal musannifu, wanda mawallafi ya koro su a cikin zance, fiha ijmalun, a cikin su akwai dunkulalliyar magana, walakin yuhmalu kalamuhu alal haqi. Sai dai ka'idar malamai suka ce duk mutumin kirki asali maganarsa ana ɗaukar ta bisa game kyakkyawan manufa, kyakkyawan manufa. Duk mutumin kirki maganarsa asali ana ɗaukar ta akan me? Kyakkyawan manufa, bisa ga kyautata masa zato.
Sai dai in shi ne ya ce a'a, shi ba kyakkyawan manufar yake nufi ba, mummunan yake nufi, to sai ka masa hukunci da abin da ya faɗa. Ko kuma wasu ƙara'in alamomi suka nuna maka haka, to sai ka yi aiki da haka. To tunda a nan Imamu Tahawi ya yi amfani da kalmomi masu me harshen damo, akwai mai kyakkyawan ma'ana da kuma mai mummunan ma'ana, to sai ka bashi mai kyakkyawan ma'ana bisa ga me kyautata zato, bisa ga albara'atul asliya. Duk ɗan adam asalinsa kubutacce ne, bai da laifi, sai in me, sai in bincike ya tabbatar. Ina fata an gane. Kuma wannan ita ce ƙa'ida ta malamai a ilimi. Duk wani malami idan ya faɗi kalma mai harshen damo wacce tana da kyakkyawan ma'ana da mummunan ma'ana, in dai babu wata alama da ta nuna mummunan ma'anar yake nufi, to ka ɗaukar masa kyakkyawan ma'anar. To da haka shine ya ce walakin yuhmalu kalamuhum, sai dai za a ɗauki maganar Imam Tahawi alal haqqi, a bisa ga ɓangaren gaskiyar kyakkyawan ma'anan, li'annahu rahimahullahu ta'ala, domin shi Allah ya ji kansa da rahama, abin da aka san shi min ahli sunnati wal jama'a, yana kan aqidar sahabbai da annabi da tabi'ai. Wali annahu min a'immatil muhaddithin, kuma yana cikin malaman hadisi wanda an musu shaida da tsayawa akan doran nasi, ba sa bin soye-soyen zuciya, ba sa kauce-kauce. Fala yumkinu an yuqsada al-ma'ani as-sayyi'a, da haka ba a tsammanin zai nufi mummunan ma'anar, walakinahu yaqsidu al-ma'ani sahiha, sai dai zai nufi kyakkyawan ma'anar. Walaitahu fassala zalika, sai malam ya ce kaico, ina ma da kansa dai yayi wannan bayanin dalla dalla, ina ma a madadin yayi amfani da kalmomi masu harshen daman yayi amfani da wanda ba su ba, da ya hutar da mu, ko ba haka ba? To amma dai duk da haka, bisa ga amanar ilimi za a yi wannan bayanin, sannan a roƙa masa gafara. Kuma ka tabbatar da cewa isma ta Allah ce, ba wani ma'asumi sai wanda Allah ya tsare. Malaman musulunci ba ma'asumai ba ne, tun daga kan sahabbai har ƙasa ba wani ma'asumi a aqidar Ahlus sunna wal jama'a. Annabi ne kawai ma'asumi, amma duk wani da ka sani a duniya zai iya kuskure, zai iya daidai. Inda ya kuskure a yaba masa, inda ya kuskure a roƙa masa gafara kai, inda ya daidai a yaba masa, musamman idan an san kuskuren ba da gangan yayi shi ba, kuskuren ba shi ne manufarsa ba, ɗan adantaka ce ta ɗebe shi, to wannan sai a yi roƙa masa gafara. Shi yasa Allah ya ce sahabbai kansu waɗanda suka zo bayan su suna roƙa musu gafara ne akan kurakuransu, ba zagin su ba, ba kuma su ce ba ma'asumai ba ne. A'a, Ahlus sunna ba sa cewa sahabbai ma'asumai ne, kuma ba sa zagin sahabbai. Abinda suke yi, abin da Allah ya ce ai wa sahabbai shine a roƙa musu gafara. Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil imani wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Da haka shine Sheikh Fauzan ya ce walaitahu, ina ma dai a ce shi Imam Tahawi fassala zalika, yayi bayanin haka dalla dalla, wa bayyanahu, ya fito da shi fili, wa lam yujmil, bai taƙaice hadhal ijmal, irin wannan takaicewar ba wacce sai ta bayi zuwa ga ai dogon bayani. To amma alkamalu lillah. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta. Akwai gaba ɗaya, ku yi haƙuri. Eh, gaba gaskiya tana da muhimmanci. Sai mu tashi kan topic sabo na Isra'i da Mi'raji. Gaba ta 77, Imam Tahawi ya ce la tahawihil jihatu sitti kasairil mubtada'ati. Allah ɓangarorin nan na duniya guda shida ba wanda yake ɗauke da shi kamar yadda sauran halittu waɗannan ɓangarorin suke ɗauke da su. Wani ɓangarori ne guda shida na duniya? Gabas da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa. To ya ce Allah baya cikin dukkan waɗannan ɓangarori na sassan duniya kamar yadda sauran halittu suke ciki. Domin ɗan adam ko dukkan wata halitta da ka sani a duniya, in ba ta gabas tana yamma, in ba ta yamma tana kudu, in ba ta kudu tana arewa, in ba ta sama tana ƙasa. Ba wata halitta da zaka ce ita ba ta sama, ba ta ƙasa, ba ta gabas, ba ta yamma, ba ta kudu, ba ta arewa. Allah ne kaɗai mai wannan sifa. Idan aka ce baya sama, ana nufin sama ta gine, ta ɗaya, ta biyu, ta uku, har ta bakwai. Amma saman sammai, to wannan kuma inda Allah yake kenan, shine fauqa al'arshi, saman al'arshi. Shi wannan baya cikin lissafin sama, domin saman sama ne.
Wannan wajen ba a san menene a wajen ba. Allah kaɗai shi ya bar wa kansa sanin me a wajen. Shin halitta ce, ba halitta ba ce? Tabbas ba halitta ba ce. Ina fata an gane, domin halitta dukkanta a ƙarƙashin al'arshi take, babu halitta a saman al'arshi. Allah ya yi halittu a ƙasa, sai ya sa al'arshi ya rufe su da shi. Saman Allah kaɗai ya bar wa kansa sani, saman babu halitta, duk halitta daga al'arshi ne zuwa ƙasa. To shi kuma Allah saman al'arshi yake. To wannan kalma da Imam Tahawi ya faɗa, ya ce ɓangarori guda shida ba sa ɗauke da Allah. Sai Imam Fauzan ya ce naqulu hadha fihi ijmal, wannan zancen ma a cikin sa akwai taƙaice magana. In urida jihatul makhluqa, idan ana nufin ɓangarori halittattu, fallahu munazzahun an zalika, tabbas Allah abin tsarkakewa ne ga wurin haka. La yahwihi shay'un min makhluqati, ba wata halittar Allah da take ɗauke da shi. Wa in urida nafyu kaunihi fi jihati al-ulwi, amma idan har da nufin cewa Allah baya sama, ɓangaren sama, ba sama ba, ɓangaren sama, an gane ko? Wanda na san mun fahimci wannan a magana. Akwai sama, akwai ɓangaren me? Sama. To Allah yana ɓangaren sama amma baya sama. To idan ana nufin har da magana ɓangaren sama, wa annahu fawqa al-makhluqati kullihi, kuma cewa shi Allah saman halittu yake duka, inda yake ba halitta, fa haza haqqun, to wannan gaskiya ne. Allah yana inda babu halitta, yana saman halitta, yana ɓangaren sama. Wa nafihu, korewa Allah wannan kuwa batilun, kuskure ne. Wala alla qasdal muallifi bil jihati sitti, tayu abin da Imam Tahawi yake nufi da ɓangarori shida da ya ce, ai al jihatul makhluqa, ɓangarori ababan halitta, la jihatal ulwi, ba ɓangaren sama ba, li'annahu musbitun lil ulwi, domin abin da muka san Imam Tahawi yana akai na aqidar Ahlus Sunna wal Jama'a, sun tabbatar wa da Allah ɗaukaka a ɓangaren sama, ba a cikin sama ba, a ɓangaren me? Sama. To da haka in wannan ne, ko shakka babu wannan shine abin da aqidar Ahlus Sunna wal Jama'a suka tabbatar, kuma shine abin da aka san Imam Tahawi yake akai. Ay al-jihatul makhluqa la jihatul ulu, li'annahu muthbatun lil uluwi rahimahullah, domin Imam Tahawi ya tabbatar da Allah ɗaukakuwa, wa musbitun lil istiwa, kuma ya tabbatar da Allah istiwa'i, daidaito, wanda shi istiwa'in nan a saman al'arshi ne, shi kuma al'arshi nan a ina yake? A saman sama. Ba a cewa al'arshi a sama yake ba, a ina? Saman sama. Don ku gane rigimar, kada wani ya zo ya cakuɗa muku zance. Ahlus sunna ba su ce Allah yana sama ba. Ahlus sunna abin da suka ce, Allah yana kan saman al'arshi, shi kuma al'arshi a saman sama yake, shi kuma al'arshi babu halitta a samansa, duk halittar Allah a ƙasan al'arshi take. Da haka kada wani ya zo ya ce ai kun ce Allah yana sama, don haka kun ce Allah yana cikin halitta. Ƙarya ne, mu ba mu ce Allah yana cikin sama ba, yana saman sama muka ce. Ku ne kuka ce Allah yana shiga komai, yana shiga wata, yana shiga taurari, yana shiga cikin waliyanku, suna zama Allah. Mu ba mu taɓa faɗa wannan ba, ƙarya aka yi mana. To da haka wannan ita ce gabar da ta dace mu tsaya a kanta. Idan Allah ya kai mu sai mu tashi wal mi'raju haqqun. Mi'raji a aqidar Ahlus sunna wal jama'a gaske ne, kuma za mu zo da guduma ta ilimi mu daki kan waɗanda suka ce ba yi mi'raji ba. Zindiƙai yan tatsi ne wanda suka ce ba su yadda an yi mi'raji ba, wai su abin da suka yadda Isra'i, shi Qur'ani ya ce subhanallazi asra, amma mi'raji Qur'ani bai faɗa ba. Bahaushe ya ce an ƙi cin biri an ci dila, ba a rabu da bukar ba an haifi haku, ba cinya ba kafar baya. Allah ya sa mu dace, Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisantata. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.